أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraren mu, jama'a masu kallon mu da masu sauraren mu a wannan gidan namu mai albarka, wato Mai Nasara Alfalaki TV. Muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi Allah Ubangiji ya biya mana, dukkanin abin da ya fi ƙarfin mu Allah ya yi ya mana. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya don girma Alkur'ani, don alfarma Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, abinda muka zo maku da shi a wannan yammaci wato shine sirrin biyar buƙata. Kowace iri buƙata ne ya doso ka, ka rasa yadda za ka yi, da Allah ka yi ƙoƙari ka yi amfani da wannan sirrin. Wannan sirrin mun taɓa ba da shi a Ijaba 11 TV, kuma waɗanda suka aikata wannan sirrin sun ji daɗi sosai. Akwai wanda ya kira ni ma ya ce gaskiya ya sha mamaki, an kore shi daga aiki kuma ya yi wannan sirrin, washe gari aka mai da shi. Insha Allah, in dai wani buƙata ya taso maka, dan Allah ka yi ƙoƙari ka aikata wannan sirrin. In Allah ya so yadda buƙatar sai ya biya, komin girman sa. Akwai wata yarinya ma na taba bata wannan sirrin, ake yana neman aure, tana neman mijin aure, kuma ta aikata wannan sirrin. Ta masa wani ne ya aikata, wani malami ne ya sa, ta sa wani malami ya aikata mata wannan sirrin, kuma aka yi wannan sirrin kwana 3, kuma insha Allah ina ga wancan watar Allah ya kawo mata mijin aure. Wannan yanzu wannan yarinya tana gidan mijinta. Allah ban ya samu dace. Amma ba tare da bata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma nabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda aka yi wannan sirrin shine kamar haka. Jama'a, da Allah a saurara sosai. Idan ka yi alwala, sai ka shimfida salayarka, sai ka tada nafila raka biyu. Bayan in ka yi sallama, sai ka karanta istighfari kafa 100, a salati annabi kafa 100, la ilaha illallah kafa 100. Idan ka gama, sannan sai ka fara yin karatun kul wallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Zaka karanta kafa 100. Kafa 1000 ake karantawa, amma ɗari ɗari ake yin sa. Ina fatan gani. Idan ka karanta kafa 100, sai ka daga hannunka sama, ka daga hannu, sai ka roƙi Allah, ka roƙi Allah bukatarka, duk abin da kake so Allah ya baka, sai ka roƙa. Idan ka gama, sai ka shafa, sai ka ji ka sake yin alwala. Idan ka sake yin alwala, sai ka shigo ciki ka kara ta da nafila raka biyu. Idan ka gama, bayan in ka yi sallama kenan, sai ka yi istighfari kafa 11, a salatin annabi kafa 11, la ilaha illallah kafa 11, sai ka fara yin karatun kul wallahu kafa 100. Kul wallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Zaka yi kafa 100. Idan ka gama yin kafa 100, sai ka kara daga hannu ta sama, sai ka kara roƙa bukatar ka, sai ka shafa. Ina fata an gane. Wannan ya zama biyu kenan. Sai ka kara je ka kara yi alwala, sai ka dawo, sai ka kara yin na uku. Haka za ka ringa yi har sai ka yi kul wallahu 1000, goma goma so 10, ɗari ɗari so 10, ya zama 1000. Idan ka gama na ƙarshe, sai ka daga hannu ka yi addu'a. Bayan haka, sai ka yi wa annabi salati 100, sai ka yi tawassuli da Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah, abu in ka yi wannan addu'ar, kar ka yi kokonto, duk abin da ka roka Allah zai baka. In dai Allah ba zai baka ba, ba za ka ma samu daman yi ba. In dai buƙatar ba zai biya ba, ba za ka samu daman yi ba. Duk lokacin da kake buƙata, da Allah ka yi wannan aiki, za ka sha mamaki. Amma ka samu turare mai kamshi ka shafa, ka samu turare mai kamshi ka shafa, kuma ka sa kaya mai kyau. Allah ubangi ya karɓa mana. Allah ubangiji ya biya mana dukkan wani bukatunmu na alkhairi, albarkacin Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Annan muka kawo ƙarshe bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba a cikin wannan sirrin, da Allah zaka iya tuntuɓe mu, ko ka tura mana a kan number wayar mu kenan, ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section. Amma dan Allah dan Annabi, a tabbatar an saurari wannan video daga farko zuwa ƙarshe, sannan zaka ce zaka tuntuɓe mu. Kar ya zamanto duk abubuwan da muka yi bayani a cikin Wannan video shine za a dinga tambayan mu, wannan ba daidai bane. Da Allah a dinga yin ƙoƙari ana saurara wannan video daga farko zuwa ƙarshe. Allah ban ya samu dace kuma ya biya mana bukatun mu. Kar ya manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye namu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana, dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.